Qulubuhum muswaddatun bi a'malihim, zukatansu ta yi baki kirin da ayyukansu. Bayan nan wa habusa sara'irum, za su yi ta tona asirin juna.
La haula wala, to kenan kamar abin da ke faruwa
Ai yanzu wannan abin da kaga yana faruwa, Annabi tuni ya bamu labari 1446, shekara 1446.
La haula wala quwwata.
Ka ɗauki waɗannan fitattun aƙidojin da muke da su, ɗau ɗariƙa da Izala, haɗa ma da Shi'a da Salafiyar. In ka zo Izalar ta rabu biyu, wannan ya aibanta wannan, wannan ya aibanta wannan. In ɗariƙa kake kan musu dariya, ita ma ɗariƙar ta rabu biyu. Can ana maulidi Kano, nan ana maulidi a Bauchi.
Eh, haka ne.
In ka dawo Shi'ar, waɗancan ɓangare kaza suka yadda da shugabancinsu, waɗancan shugabancin ɓangare kaza suka dawo. Kwanan nan ake ƙadiyar waƙafin Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria. In ka tafi Kano, masallacin Bin Usman nan ma ba zaune lafiyan ake ba.
Ba zaune lafiya ake ba.
To shine haka za a yi ta tona asirin juna.
La haula wala quwwata illa billah.
Faƙala Abubakar ne Siddiqu, sai na Abubakar ya ɗaga hannu ya ce ma alamatu zalika zamani ya Rasulallah, wace alama ce za mu gane wannan zamanin ya zo ya ma'aikin Allah? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ukrima shu'ara'u. Annabi ce da an wayi gari kun ga ana girmama mawaka, lokacin ya zo.
La haula wala quwwata illa billah.
Wa uhinal ulama, da an wayi gari kun ga ana wulaƙanta malamai na Allah, to Annabi ya ce lokacin ya zo. Wato shayyudul bina, da an wayi gari kun ga ana gasar gine-gine, ana ta gine-gine, Annabi ya ce to lokacin ya zo. Wato hadal masajid, da kun ga ana wulaƙanta masallatai, to lokacin ya zo. Wato zulamul ahraru abiduhum, da kun ga yara suna zaluntar iyayensu masu gidansu. Ka buɗe shago ka ɗauko yaro ya zo ya ci arziki, ya fi ka hutawa a shagon.
La haula wala quwwata.
Eh, to Annabi ya ce lokacin ya zo. Wata akulul ummu kazbu farji bintaha, uwa ta koma tana cin kuɗin zinar da yarta ta yo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uba ya koma yana cin kuɗin zinar da yarsa ta yo.
Inna
Ba ta aiki a local government, ba ta aiki a state government, ba ta aiki a federal government, ba ta noma, ba ta kiwo, ba ta cin kasuwa. Amma ya kaje wata lalatacce wata na bugun ƙirji, ai ni haihuwa ta rana.
Yawa.
Ai Ladidi ke ɗaukar nauyin gida.
Ah, subhanallah.
Haihuwa ta rana da kuɗin zina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko wani uba ya ɗauki kafarsa ɗaya ɗora akan ɗaya, ya ce ai yana da ɗa 40 ba ɗaya. Ai shi ba abin da zai ci, in wance ta kawo wane ya kawo.
Ah ah.
To cire musiba ce wannan.
La haula wala quwwata illa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ta'kulul quddatir rashawa. To zamanin zai zo za ku ga alƙalai yanda suke cin rashawa. Ana ansan cin hanci, in baka da kuɗi shari'a baka da gaskiya.
La haula wala quwwata illa.
Da ka ji an ce kana da gaskiya, kuɗi kai ji. To idan wannan zamani ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuminu bainahum zalil, mai imani zai zama kaskantacce. In dai za ka yi riko da imani to kai kaskantacce ne a wurin mutane. Wal fajiru azizun, dan iska zai zama maɗaukaki. Ka kula da kyau. Yanzu wannan tashar mai albarka da ake shirin wa'azin Juma'a na Sana DITV ɗin nan, ba kowa ne yake kallon ta.
Gaskiya ne.
Amma da daidai wannan lokacin rawa ake tsirara ko wani shagalin iskanci fitacce ake yi, to duk duniya babu inda ba za a ji ko.
Gaskiya ne.
To in dai za ka yi riko da imani kai kaskantacce ne. Wal fajiru azizu, dan iska zai zama maɗaukaki. Shi yasa yanzu wannan shirin da muke yi, da wani zai yi wani iskanci a Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko Instagram ko wace tsiya ce, na tabbatar maka kan ai sallar magariba da duniya kowa sai ya gani.
Gaskiya ne.
Amma wani ma ya manta da wani Hassana DITV ba da tana wani shirin wa'azin Juma'a. Watajiru ka sa'alaba, an bai ce masu kuɗi za zama kamar dila saboda tsabar wayo. Wal fasiqu kal kalb, fasikai za su zama kamar karnuka. Wal munafiqu kas su'ban, munafikai za su zama kamar kuburcin maciji.
Summa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙara fashewa da kuka. Faƙala, sai manzon Allah yake cewa ya laha min shatin, ya kai can wannan tinkiya, baina asadin wa zi'ibin wa sa'alabin wa kalbin wa su'banin, tsakanin dila da kyarkeci da kare da kumurcin maciji. Idan muka dubi wannan hadisi kawai kai tsaye da mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana.
Gaskiya ne.
Bi ma'ana da wannan al'ummar da ke rayuwa a wannan zamanin, domin duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi babu abin da bai aukuwa.